إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiya ce ta Alhamis, 2 ga watan Rabi'u Thani ko 1 ga wata, banda tabbaci. Shekara 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Oktoba shekara 2022. Ci gaba da karatun Usulun fi Tafsir na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi nuzulul Qur'ani ibtida'i wa sababi. Saukan Alƙur'ani ibtida'i wa sababi, ma'ana saukan Alƙur'ani, saukan da yake sauka babu dalili da kuma saukan da yake da sababin sauka. Alƙur'ani ta ɓangaren sababin sauka da rashin sababi ya kasu kashi biyu kamar yadda muka ji mala ya faɗi. Shine ibtida'i wanda bai da sababi, haka nan kawai Allah ya saukar da shi domin wani hukunci da sauransu. Sababi kuma wanda wani abu ne ya faru sai Allah ya yi wahayi akan magance wani abin da ya faru. Ya ce yanqasimu nuzulul Qur'an ila qismaini, sauka alqur'ani ya kasu kashi biyu. Alqismul awwal al-ibtida'i, sauka na farko shine ibtida'i, wa huwa ma lam yataqaddam nuzulahu sababun yaqtadihi wa huwa ghalibu ayatil Qur'an. Shine saukan da babu wani sababin da ke hukuntar da saukan, kuma shine galibin alqur'ani gaba ɗaya. Ma'ana shi wannan sauka na alqur'ani shine saukan da babu wani sababin da ya gabaci saukan wanda ya zamo shine dalilin saukan Qur'anin, babu shi. Mun fahimta? Haka kawai Allah ya saukar da shi ba tare da wani sababi ba. Wa minhu qawluhu ta'ala, malai ce daga cikin sa akwai faɗa Allah madaukin sarki. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Daga cikin waɗannan akwai wannan aya, cewa daga cikin su akwai wanda ke cewa man ahada Allah, wanda ya Allah alƙawari cewa la in atana min fadlihi, idan Allah ya ba mu falalansa, ma'ana ya ba mu dukiya, la nasaddaqanna, wallahi tallahi sai mun yi sadaka, wala nakunanna min as-salihin, kuma za mu zama daga cikin mutanen kirki. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, lokacin da Allah ya ba su daga cikin falalansa sai suka yi ruwa. Kaga shine ba a son mutum dama ya alƙawari ma Allah alƙawari bai sabe cika ba. Lokacin da Allah ya ba su sai suka yi ruwa da wannan abin da Allah ya ba su. Allah ya kiyaye. Fa innaha nazalat ibtida, malai ce wannan ta sauka haka nan babu dalili, sauka babu sababi. Fi bayani hali ba'd almunafiqin, a cikin bayanin halin munafikai, ma'ana Allah yana magana kan halin munafikai, amma ba wani abu ne ya faru ya sa Allah ya saukar da ayan ba. A yana bayanin kawai halin munafikai ne, cewa suna yi ma Allah alƙawari cewa ai mu ma idan Allah ya azurta mu za mu ba da sadaka. Allah yana ba su kuma sai suka yi rowa da wannan sadaka din. Wa amma man ishtahara min annaha nazalat fi Tha'laba bin Hatib Fi qissatin tawila, ya ce amma abin da ya mai ya shahara a harshen mutane cewa wannan ayan ta sauka akan Sa'laba bin Hatib. Yace fi qissatin tawila, a cikin wani kissa mai tsawo, zakaraha kathirun min al-mufassirin, wanda malamai da yawa daga cikin masu tafsiri suna ambatawa cewa wannan ayan ta sauka akan wannan bawan Allah ne. Wa rawwajaha kathirun min al-wa'az, kuma mutane da yawa daga cikin masu wa'azi suna yawan mai yaɗawa cewa ai wannan ayan ta sauka akan wancan bawan Allah, suna yawan kawo ta daga ciki. Yace fa da'ifun la sihhata lahu, wannan magana bai inganta ba, ma'ana wannan asarin bai inganta ba. Akhrajahu at-Tabarani wal Baihaqi fi ad-Dalail wa Shu'ab ma Shu'ab al-Iman, wa Ibn Abi Hatim shi ma fita da shi, wa Tabari shi ma fita da shi, duka da cewa abin da'if ne. Wa hadha isnadun da'ifun jiddan. Ibn Hajar ya ce wannan isnadin mai rauni ne sosai. Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala cewa yi ma hadisin matruk. Mun fahimta? Saboda haka bai inganta ba. Saboda haka wannan aya shi sa malam sai buga mana misali ita, saboda me ya nuna maka rashin ingancin cewa ta sauka da sababin sauka na kaza. Sai malam sai buga mana misali ita. Kaga ba ita kadai ce ba, ayoyi suna da yawa, domin Allah malam ya ce me shine mafi yawa a cikin Alqur'ani. Fahimna hada? Na'am. Qismu Thani, yanki na biyu, sababi, ma'ana saukar da ke da sababi. Wa huwa ma taqaddama nuzulihi sababun yaqtadihi. Yace shine saukan da wani sababi ke gabatansa wanda zai zartar da saukan Alqur'ani, wanda ya zamo shine sanadiyan saukan Alqur'ani, shi ya hukunta da saukan Alqur'ani. Mala cewa sababu akwai al'alif, in ma su'alun yujibu Allahu anhu mithla, ma'ana shi sababin akwai hamza, shine ko dai ya zamo tambaya ne Allah ya amsa, mithlu kaman faɗansa, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi fil Hajj wal Hajj. Allah ya ce suna tambayanka akan jinjirin wata, sai Allah ya ce ka ce masu hiya mawaqitu lin-nas, ai ma'ana su jinjirin jirajiran wata lokuta ne suke nuna ma mutane, wal Hajj da kuma lokacin aikin hajji, domin in wata bai tsaya ba, ba za a san wannan watan Ramadan ne ko wannan watan Zulhijja ne, wannan kaza ne ba, ba za a sani ba. Saboda haka wannan shine dalilin saukan wannan aya. Suna tambaya akan me? Akan jinjirin wata. Kaga tambaya da aka yi a cikin Alƙur'ani suna da yawa ko? Wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruh min amri rabbi ko? Wa yas'alunaka anil mahid qul hiya adan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Hazwa misalai da yawa ko? Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun ko? Wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Kaga duk wannan tambaya ne. Sai malai ce ba aw hadithatun waqa'at tahtaju ila bayanin wa tahdhirin, ko kuma wani abu ne ya faru wanda yana buƙatan zuwa bayani da kuma tsoratarwa akan matsala. Mithlu, kamar misalin, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce idan ka tambaye su, wallahi tabbas za su ce maka ai mu muna ba'a ne, muna wasa na rage hanya. Kawai abin da za su ce maka kenan. Al-ayataini nazlata fi rajulin min al-munafiqin. Mana mala ya kawo ta yayin kota nan ne ko? Ya farkon ayan suke? Na'am? Shi wannan din ai yankuwa kai masu abanan tafin sun yanke mana shi ne kawai. Saboda malam kaji ya ce al-ayataini nazalata fi rajulin min al-munafiqin. Ayoyi ne guda biyu sun sauka daga akan munafiki. Na'am? To, ta biyu din kuma fa? Kai naka me ya kawo? Yau, to ai ta biyu din ya kawo kenan. To me ta farkon? To mu je karanto aya. Wala in sa'altahum.
Aiwa, na'am, na'am. To mun fahimta? Ma'ana Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'abu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ma'ana asalin sababin sauka aya an yi izgilanci da manzan Allah da sahabbansa ne. Ai masu izgilanci. To shine Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yanzu ka ce masu yanzu da Allah da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna izgilanci, to ka gaya masu cewa kar ku kawo hanzari, kun kafirta bayan musuluncinku. To shine malai ce al-ayataini nazalata fi rajulin min al-munafiqin. Wannan ayoyin guda biyu sun sauka akan wani mutum daga cikin munafikai. Qala fi ghazwat Tabuk, wanda ya faɗi magana a lokacin ana tafiyan zuwa ghazwat Tabuk, fi majlisin, a cikin wani majalisin da yake ciki shi wannan munafikin ya ce ma ra'ayna mithl qurra'ina haula'i argabu butunan. Maganar da yake nan shine sababin saukan aya, cewa ba ma ganin kwatankwacin irin waɗannan qurra, ma'ana makaranta alqur'ani cikin sahabbai kenan yake magana. Haula'i waɗannan argabu butunan, wani suka fi buƙatuwan cika ciki, su kawai sai dai a ci a ci a ci. Wala akdhibu alsinan, kuma ba mu taɓa ganin wanda suka fi ƙaryan harshe ba. Wala ajbanu inda liqa, kuma ba mu taɓa ganin wanda suka fi su wahala a bannan tsoro idan an haɗu da makiya ba. Ana matsorata ne, cika ciki, ga ƙaryan harshe ga kuma tsoro. Yake ma sahabbai izgilinci. Yani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, malaci yana nufin manzo Allah da sahabbansa, shi abin da ke nufi kenan. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan abin ya isa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da wannan munafikin ya faɗi. Wa nazala alquran fa jaa ar-rajulu ya'tadiru ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa yujibuhu. Yake cewa sai wannan sako ya isa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da wannan munafiki ya faɗi, sai aya ta sauka, Qur'ani ya sauka, sai ga wannan mutumin ya zo yana neman uzuri ga manzan Allah, yana ba da hanzari ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzan Allah yana amsa mishi, yana cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yana ta maimaita mishi abin da kawai idan ya ce ya manzan Allah wallahi wasa nake ya manzan Allah, sai manzan Allah ya ce aqul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da islamikum ba'da imanikum. Haka manzo Allah da ya ce da Allah uzuri manzo Allah wallahi rage hanya muke yi, irin ba'a ne na rage hanya. Mun fahimta haka suke cewa. Allah ya kiyaye. To wannan shine sababi kenan. Kaga sababi shine me wani abu ya faru sai ayan ta sauka. To kaga ita ma tana daga cikin me masu sababi. Sai jim na uku, aw fi'lun waqa'a ko aw fi'lun waqi'un yahtaju ila ma'rifati hukumihi, ko kuma wani aiki ya auku wanda ke da buƙatuwa a san meye hukuncin wannan aikin. To sai Qur'ani ya sauko ya ba da hukuncin aikin. Mithlu kaman qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya ji, ku ji, haƙiƙa Allah ya ji qawlan lati tujadiluka, zancen matan da take jayayya da kai fi zaujiha akan mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji hiran da kuke da ita, tattaunawa da kuke ita akan nan. Inna Allah sami'un basir, lallai Allah mai ji ne kuma mai gani. Kaga ya tabbatar maka siffofi go, yana ji, qad sami Allahu, yana ji. Jiya mun ji a karatu arba'un hadith ko yanda aka ba da labari ga yanda manzo Allah ce Allah yana ji na gani a cikin hadisi ingantacce. Ga ayoyi ga sunan da yawa ko laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Aga Allah tabbatar maka da siffan ji, ya ce haƙiƙa Allah ya ji. Sannan kuma ita matan menene take yi? Tana kai kuka zuwa ga Allah ne. Me ya faru da wannan matan? Mijinta ya mata zihari. Me zihari? Mutum ya haramta ma kanshi matarsa, ya ce ke yanzu kaman wani ɓangare a jikin matan mamana ne, shikenan yanzu ya haramta ta a gurinsa. Bana haramu ne take ta kamar yanda mai wani ɓangaren jikin mamansa yake haramu a wurinsa. Mun fahimta? To mijinta sai ya mata wannan zihari. To a jahiliya dama ana yi. To lokacin ga musulunci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa, amma wani ba shi ma sai ziharin. Ita kuma ta daga cewa to ya kamata ta je ta kai manzo Allah kukan wannan abin da ya faru. Ta zo ta ce manzon sallan kaji mijina ga abin da ya ce a kaina.
Manzo Allah ya nuna mata babu wani amsa, ba wani abin da zai iya cewa. Manzo Allah, ka ji fa abin nan, yanzu kaga ga yara, ga kaza, ga kaza, in ya sake ni ai an samu matsala. Manzo Allah ya ce mata babu wani abin nan, babu wani abin da za a iya cewa kan wannan matsala. Wace ce wannan baiwa Allah? Khawla bintu Hakim. Ita ce ta zo wajen manzon sallallahu ta ba shi wani complaint. Babban mace ce daga cikin sahabbai. Mun fahimta, kamar ita ce wani taimawa Umar bin Khattab gyara wani lokaci yana shugaba, in ban manta ba. To daga nan fa sai Allah ya saukar da wannan aya, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, har zuwa inda aka ba da hukuncin ziharin da kafaransa gaba ɗaya. Kaga sababin saukar shine me? Wani abu ya faru na ziharin da mijinta ya mata, sai Allah ya saukar domin ya ba da hukuncin ziharin. Mun fahimta? Na'am. To nan ba maganar hukuncin ziharin zan bi dama, maganar cewa me sababin saukan aya. To haka za ka yi ta gani in aka zo tafsiri, za ka yi ta ganin malamai suna ba da labari cewa ga sababin saukan, suna kawo irin wannan. Mun fahimci wannan abin guda uku. Yanzu kenan sababin saukan ayoyin Qur'ani ko dai ya zamo tambaya ne Allah ya karɓa, ko kuma ya zamo wani abu ya abku wanda yake buƙata zuwa ga bayani da tsoratarwa a kai, ko kuma ya zamo wani aiki ne wani sahabi yayi yana buƙatar me Allah ya sai mashi hukunci sai sauka da aya. Mun fahimta? Yawwa. Saboda me bambanci tsakanin waƙe, fi'ilun waƙe da mala ya ce yahtaju ila ma'rifa hukumihi, da kuma wancan hadithatun waqa'at? Domin shi wannan fi'il wanda ke buƙatan mai yake buƙatan sanin hukuncinsa, kaga zai yiwu kawai ga musulmi ne kadai zai auku. Shi kuma wancan waƙe din ta yi wa mai hadda kafirai, kamar da mun gani ga munafikai, cikin kafirai, cikin munafikai, shi ma kaga shi abin da yayi sai aka saukar da sababin saukan aya. Mun fahimta? Fawaid ma'rifati asbabin nuzul, me fa'idoji na sanin sababin saukan ayoyi? To shine malam zai mana bayani fa'idoji sanin saukan ayoyi, sababin saukan ayoyi. Yace ma'rifatu asbabin nuzuli muhimma jiddan, sanin sababin saukan ayoyi abu ne mai muhimmanci sosai. Li'annaha tuaddi ila fawaidun kathira, domin tana isarwa zuwa ga fa'idoji masu yawa. Minha, daga cikin su, al-awwal, na farko, bayani anna al-qur'ana nazala min Allah ta'ala, domin bayani ne ga cewa lallai Qur'ani ya sauka daga Allah madaukakin sarki. Wa zalika li anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yus'al an shay'i fayatawaqqafu anil jawabi ahyanan hatta yanzilu alaihi al-wahyu. Yake cewa saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana tambayansa akan wani abu, amma sai manzon Allah ya tawakkufi akan amsar shi har sai ya me, har sai an sauka mashi da alqur'ani, ko sai qur'ani wahayi ya sauka daga gare shi sannan ya ba da amsa. Kamar nan muka ji labarin Khawla ɗin nan. Kaga shi manzo Allah kenan ko, mafificin halitta wanda shi ya zo da addinin a duniya gaba ɗaya. Idan aka mai tambaya bai sani ba, tawakkufi yake. To ina kuma ga malami ko ɗalibin ilimi? Ban sani ba, ban sani ba. Imam Malik an rubuto mai tambayoyi masu yawa, me ya amsan kaza? Ya bara wasu kaɗan daga ciki, wasu sun ce tambaya 40, ya amsa guda bakwai. Ce yanzu kai kasantuwanka imam, ana ta ba labarin cewa ga wani babban malami a Madina, amma na zo tambaya kawai bakwai ka amsa mai. Ce ka je ka ba da sanarwa, ka ce na je na tambayi Imam Malik ya jahilci kalmomi, shikenan sai me? An fahimta? Shi addinin sa magabata ba na burgewa ba ne, shi kuma addinin wannan zamani na burgewa ne. Yasa malami zaka tambayoyi gaba ɗaya ba taɓa malami tambaya bai ba da amsa ba. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Manzan Allah ɗin shi karan kansa idan kai tambaya tawakkufi yake, sai an bashi wahayi. To kai ma baka san aya ba, baka san hadisi ba, yi shiru, saboda fatawar da zaka ba da baka san iyakan bala'in da ta haifar ba. Ban sani ba, ban sani ba. Malamai suka ce la a'lam miftahul ilm, cewa ban sani ba shi ma buɗe ilimi ne. Mun fahimta? Lokacin da ka ce ban sani ba, Allahu a'lam, shikenan ka gama. Lokacin da amsa ya zo, ya bawan Allah, ka sami amsar tambayar da ka yi lokacin nan? A'a. To amsar shine kaza. Ba shikenan ba, an huta, ka huta da kan, ka huta da al'umma. Amma duk duniya ce mutum duk tambayin da aka siya ba da amsa. Wannan ba burgewa ba ne fa. Wannan a wajen magabata ma aibi ne a ce mutum shi ba taɓa tambayin shi ce bai sani ba. Kuskure ne. Mun fahimta? Yasa malamai suke alfahari da malamin da yake cewa bai sani ba ko kuma ya taraji'i. Imam Malik ya zo, wani ba Allah ya tambaye shi mai hukuncin kaza, Imam Malik ya bashi amsa. Yana fita ya ce ku kira shi, ku nemo shi. Aka nemo.
Aka nemo shi, ba a same shi ba. Imam Malik ce a tashi, wani tashi ya kuwa a Madina ya sanar cewa fa tambayin da Imam Malik aka yi ma Imam Malik kaza ne, ya yi kuskure wajen amsa. Aka yi sanarwa saboda illan bala'in abin. Amma mu yanzu ha sai ga mutum ya buɗe live yana ba da fatawan da ba ilimi. Subhanallahi. Live ana kallon shi a duniya, yana gama kuma ya kashe shi kenan, ba a san inda za a ƙara tambaye shi mai dalili abin da ya ba. Ya yaɗa mutane bala'i. Mun fahimta? To ya kamata mutane su zama su kiyaye harshen mutum. Manzo Allah ce mai kuffa alaika hada, wani al'amarin duniyar lahira gaba ɗaya ya shiga, ka kiyaye harshenka. Mun fahimta? Saboda haka wallahi bala'in da muke ciki yanzu na amsa tambayoyin da ba su da dalilai ko kuma wasu fatawoyin da aka ba da. Wani lokaci ma za ga fatawa ma ba ma musulmi yayi ba, amma kaga musulmi ya hau kanshi kawai ya riƙe gamgam, dole kawai sai ya yarda da abin. Ko ya samu hadisi ko ya samu aya, shi ya riƙe kawai gamgam. Wallahi kuskure ne ba dan kaɗan ba. Akwai abubuwan da ya kamata mutum ya ja ma kanshi baki ya shiru ya sa takunkumi. Au yukhfa alaihi al'amru, ko kuma wani al'amari ya buye ga manzo Allah bai san abu nan ba. Misali wani abu ya faru tsakanin mutane guda biyu, sai wannan ya zo mai bayani, wannan ma ya zo yi bayani, ɗaya ya kare ta dan uwansa. Yanzu ya manzo Allah zai yi shiru yake bai cewa komai. Mun fahimta? In ya tambayi dalili, kai me waye shaidan ka babu, kai waye shaidan ka babu, shiru yake bai cewa komai. Saboda wani hukunci zai yi, abun ya buya gare shi, ba zai ba amsa ba. Yace me au yukhfa alaihi al-amru al-waqi fa yanzilu al-wahyu mubayyinan lahu, ko kuma wani al'amarin abin da ya faru ya buya ga manzo Allah. Saboda haka sai alqur'ani wahayi ya sauka domin yi manzo Allah bayanin wannan abin, ya ce mashi ga hukuncin kaza, ga shi ga shi ga yadda abin ya faru, ga abin da ya faru. To wannan shine sabubban saukan alqur'ani. Mun fahimta? Misalul awwal, malaci misali na farko, qauluhu, fadan Allah madaukin sarki, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Suna tambayanka akan rai. Allah ya ce ka gaya masu shi fa rai yana daga cikin al'amarin mahalicci na ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku komai daga cikin ilimin rai ba face sai dan kadan. Yasa likita yanzu misali zai baka wasu abubuwa na abin shafi fa'idoji na rayuwar dan adam da sauransu ko, amma duka ya sani wane shi an bashi dan kadan ne daga ciki. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka mai wannan tambayan, wai me zaka ce game da rai? Bai ba da amsa ba, shiru yayi. Bai Yahudi ya zo tambaye shi. Ana malaka kamana ya ce fa fi sahih al-Bukhari, a cikin sahih al-Bukhari, an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan min al-yahud, cewa wani mutum daga cikin Yahudawa kala ya ce ya Abal Qasim, ya kai baban Qasim, marruh, menene rai? Sai ya ce fasakata, sai manzo Allah ya shiru. Wa fi lafzin fa amsaka, wani lafazin sai ya ce manzo Allah ya kame. An tambaye shi yanzu kawai sai kame. Fa amsaka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu ya kame. Falam yarud alaihi shay'an, bai ce mutumin nan komai ba, kawai ya shiru. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa alimtu annahu yuha ilaihi, sai na fahimci cewa yanzu ana mai wahayi ne, ana mai wahayi. Fa qumtu maqami, sai na tashi daga wurin da nake. Falamma nazala alwahyu, lokacin da wahayin ya zo, qala sai ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, suna tambayanka akan rai, ka ce masu rai yana daga cikin al'amarin mahalicci na. Kawai amsa da Allah ya ba da kenan. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba a baku wani ilimi akan rai ba sai dan kadan aka baku. Mun fahimta? Saboda haka duk wani abin da gani ilimi ya burge ka a duniya yanzu ko abin nan duk da daga cikin dan kalilan da aka ba da, dan kadan aka ba da. Mun fahimta? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba da amsa da abin da aka mai wahayi. Wa misalu sani, misali na biyu, qauluhu ta'ala yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Munafikai suka ce, suna cewa la in raja'na ila al-madinati, wallahi in muka koma Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, wallahi mai ƙarfi sai fitar da mai rauni. Ma'ana ranan suna ganin cewa kamar sun sami yawa, suna ganin kafirai za su taimaka musu da yawa. Saboda haka suna ganin cewa yanzu ko su su fita da manzo Allah ko manzo Allah fita da su a Madina. Shi yasa munafinci bala'i ne. Ga su tare da manzo Allah fa, ga su tare da shi, amma kuma suke faɗi wannan magana.
Shi yasa duk makiyinka wanda ke tare da kai yafi illa fiye da makiyinka da ke nesa, saboda shi bai san sirrinka ba, wannan ya san sirrinka kuma ya ɓoye maka abin da ke tare da shi. Shi yasa daga cikin mutanen da zaka gani masu kama da Yahudawa babu kaman Shi'a, saboda su munafunci a wajen su ma halas ne. Idan ya shigo ga yanayin ku to zai koma irin ku ne, ka bashi ɗan kankan lokaci zai koma irin ku. Ya sabi, ya sabi. Na'am, taqiya munafunci kenan. Sai suka mai suna mai kyau ko suka ce taqiya, ko da ke ba mai kyau ba ne, tun da dama kalmar shi an ci ne, kaga ai ba abu ne mai kyau ba ko. To wannan shine munafunci kenan. A addinin Shi'a halas ne, kai wajibi ne ma wani lokaci a addinin Shi'a.
Kalmar sai na Abubakar, sai na Abubakar da zai yaƙi munafukai, ai ya yi irin magana
Na'am, eh. Shine.
ya ce da ya samu munafiki guda da ya yi sake shi yana mana.
To ni ba san da asarin ba.
Ya kawo dai misali cewa gara ya samu kafirai 10 a waje ya samu munafiki.
Sosai kuwa, inda sosai, saboda wani munafiki guda ɗaya kaga in ma'ana abin kaga yi wannan haka ke wadih, da a ce akwai munafiki guda ɗaya a cikin al'umma kuma akwai kafirai ma guda 100 ma ni zan ce, saboda wannan dama ka riga ka san ba masoyanka ba ne, ba ka da yadda zaka natsu da su gaba ɗaya. Amma shi ko wannan ka natsu da shi yana nuna sanin sirrin ka ne daga yato mutane suka fi ma dubu a kanka. To an sami illa ko ba sami illa ba? Kuma in ya zo shi zai ba dama za a raga-raga da kai ma ba ma sai sun sha wahala ba. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. To saboda haka fa fi sahih al-Bukhari, ya zo a cikin sahih al-Bukhari anna Zaid bin Arqam, cewa Zaid bin Arqam radiyallahu anhu sami'a Abdullah bin Abi bin Ubay kai ra'sul munafiqin, cewa Zaid bin Arqam ya ji Abdullah bin Ubay shugaban munafikai ya kuli na cewa ya kulu zalika, yana faɗin wancan kalma na karanta wani aya, wala in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu minha al-azal, yuridu annahu al-a'azzu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu azal. Abin da ke nufi shine ma'ana shi yafi manzo Allah ƙarfi da shi da sahabbansa, shine mai ƙarfi, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabban su ne masu rauni. Fa akhbara Zaidun ammahu, sai Zaid da ya ji labarin sai je ga ma babbansa cewa ga abin da na ji fa wannan munafikan suna faɗi. Mun fahimta? Fa akhbara ammuhu bi zalika, ba amminsa wani labarin. Fa akhbara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma amminsa ya je ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul yake faɗi akan ka. Fa da annabi sallallahu alaihi wasallam Zaidan, sai akai haka ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaid, fa akhbarahu bima sami'a, sai ya bashi labarin abin da ya ji. Thumma arsala ila Abdullahi bin Ubay, sai manzo Allah ya aika ga Abdullahi bin Ubay ya ce a zo ya zo wa ashabu da abokansa. Fa halafu ma qalu, suka ce wallahi manzo Allah ban faɗi wannan maganan ba, wallahi manzo Allah ban faɗi ba. Suka rantse. Fa saddaqahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya gaskata su. Kaga manzo Allah bai sani ba, bai sa ba ne faruwa. Me yasa ya gaskata su? Sun kari sun me sun yi rantsuwa. Malam ko ana abin ɗinka ne na ga war gida ta fito. Fa anzalallahu tasdiqa Zaidin fi hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya yana gazgatar da Zaid bin Arqam. Fastataba amru menene fastabana al-amru li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai al'amarin ya bayyana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle tabbas bai sani ba. Mun fahimta? Bai sani ba. Saboda haka yanzu al'amari ya bayyana masa cewa lallai munafikin nan ya faɗi wannan magana. Gashi Allah ya faɗi, wanda lokacin munafiki ba inda zai yi. Muna tare? To wannan shine. Sani na biyu, bayani inayatin lahi ta'ala bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi difa'i anhu. Zan fahimci a cikin sanin sababin saukan aya ko ayoyi za mu sami bayanin kulawan Allah Maɗaukakin sarki ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren me kare shi da yake yi. Idan wani abu ya faru kamar da muka ji yanzu ko manzan sallallahu yana ganin kamar munafikan sun yi gaskiya, kamar ba Allah na ya kuskure cikin sahabbai, amma Allah sai me ya kare shi, ya gaya mashi gaskiya ga abin da ya faru. Mithlu zalika qauluhu ta'ala, misalin wannan, misalu zalika qauluhu ta'ala, misalin wannan faɗa Allah madaukakin sarki. Wa qala alladhina kafaru Allah ya ce kuma kafirai suka ci, wanda suka kafarta suka ce, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Ina ma a saukar mashi alqur'ani in dai shi annabin Allah ne da gaske, to a saukar mashi alqur'ani sauka guda ɗaya, muga qur'anin ka cokan ɗinsa gashi kawai an saukar. Sai Allah ya ce kazalika nuthabbita bihi fu'adak. Wannan fa ya faru ana saukar alqur'ani kaɗan kaɗan ne saboda mu tabbatar da zuciyanka. Warattalnahu tartila. Kuma karanta shi daki daki. Shine dalilin da yasa. Ai mun karanta ko a baya ko? Karatun na baya mun karanta da abin da saka saukar alqur'ani munajjiman mufarriqa, kaɗan kaɗan a rarrabe. Saboda me? Na farko tabbatar da shi a cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma fa bin sauƙi wajen yin hukunci da abin da suke yi da shi na me na kafirci. Saboda in aka zo musu da shi lokaci ɗaya za a samu matsala. Mun fahimta da sauransu. Mun fahimci wannan? To saboda haka kaga Qur'ani sun yi mai abana sun yi magana akan me Qur'ani a sauka da shi lokaci ɗaya. Sai Allah ya kare manzo Allah ya mai ya nuna cewa ya shiga gaba tsakaninsa da wa da kafirai. Ya ce mun yi haka ne saboda kaza. Ba ku za ku sa a yi ba. Mun fahimta? Shi kuma Qur'anin sai ya musu tahaddi su kafira. Ai musu tahaddi ko? Tunda sun ce ai manzo Allah kirkirwa yayi ƙarya ne. Sun ce manzo Allah ƙarya yayi ba wahi daga Allah ba ne, saboda haka ai gashi gashi gashi. A wani wurin suka ce kirkirwa yayi. Sai Allah ya yi musu tahaddi cewa su zo da kaman kwatankwacin alƙur'anin, suka kasa. Ya ce su zo da ayoyi guda surori guda 10, suka kasa. Mun fahimta? A shi na farko, qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah ya ce ka ce masu, na karanto ayi ne domin malam shi abin ne faɗi, tahaddahum awwalan an ya'tu bi mithlihi. Da farko ya yi masu tahaddi su zo da kwatankwacin alqur'ani, sai suka kasa. Shine Allah yake ce masu, ka ce masu da a ce mutane da aljanu za su haɗu gaba ɗaya su zo da kwatankwacin alqur'ani, ba za su iya zuwa da kwatankwacin shi ba, walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira, ko da ɓangaren su yana me yana karfafan ɓangare, yana taimakon ɓangare. Thumma tahaddahum thaniyan an ya'tu bi ashri suwarin. Sai kuma mataki na biyu ce to su zo da surori guda 10 kawai, ba ƙur'anin gaba ɗaya ba, ba surori guda nawa 114 ba, a'a guda 10 kawai an sauko. Mun fahimta? Eh, am yaquluna iftara, ya ce ko suna cewa ya kirkira. Qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi, kace musu zo da surori guda 10 daga cikin kwatankwacin alqur'ani, muftarayatin, wanda su kirkira da kansu. Wada'u man istata'tum, kace masu su kira duk wanda suke ganin za su iya kiran shi, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, kasance mai masu gaskiya. Fa illa yastajibu laka fa'lam anna ma unzila bi ilmillah. Yace idan ba su karɓa maka wannan tahaddi din ba, to ka sani cewa lallai an sauka da alqur'ani da ilimin Allah ne, wa an la ilaha illa huwa, kuma cewa babu abin bautar gaskiya sai shi. Fa hal antum muslimun? Allah ce shin ku musulmai ne? Suka kasa kawowa. Sannan daga ƙarshe tahaddahum marratan thalitha bi an ya'tu bi suratin min ayyi suratin mahama qasurat ka suratul kautsar fama qadiru. Sai me ya tahadiye masu kalubalantan cewa su zo da sura kwara ɗaya kwal, daga 10 an koma ɗaya kwal. Duk yanda suran take, duk yanda take kawo ta, ko da suratul kautsar ne gajeruwa, mafi gajarcin surori su kawo. Allah ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lam ya'tihim ta'wilu kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana 'aqibatu adh-dhalimin. Allah ce ko suna cewa ka kirkira, ka ce musu zo da sura kwara ɗaya kwatankwacin sura irin na alqur'ani, kuma su kira da wanda suke ganin za su iya kira min dunillahi, kuma bayan Allah, idan sun kasance masu gaskiya akan cewa kai ma kirkira kai, su masu kirkiro nasu, ko su kirkiro nasu. Allah ya ce bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmi, kai sun karyata abin da kai ilimin su bai kai ba ne kawai. Walam yatihim ta'wilu, kuma tawilin sa bai zo musu ba, ma'ana fasara alqur'ani bai zo musu ba. Kazalika kadzaba alladhina min qablihim, haka ma wanda suke kafin su suka karyata da addinin Allah. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Allah ya ce ka lura ka kalla ta yaya kasance aqiban Azzalumai wanda suka yi tahaddi a baya, wanda suka mai ƙarya ta kai a baya. An fahimta? Saboda haka yanzu suna tahaddi, in dai shi annabin Allah ne da gaske, a kawo mai Qur'anin gaba ɗaya. To Allah ya ce me? Ana yin haka ne saboda tabbatar da zuciyarsa, ba sa kawo abu a lokaci ɗaya, a hankali a hankali, saboda zama sauƙin hadda da kuma sauƙin hukunci. Mun fahimta? Malai ce wa kadhalika ayatul ifki, haka nan ma ayoyin da suka yi magana kan me? Akan ƙarya, kirkiran ƙarya da aka yi. Fa innaha difa'un an firashin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin su ma ayoyin sun sauka ne akan me? Kariya akan shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tathiran lahu, da kuma tsarkake shi, amma dannasahu bihil afakun, da kuma tsarkake shi akan abinda masu kirkiran Allah ƙarya suka sa shi datti, mana kan ƙarya ne suka ma Aisha cewa ta yi zina kenan ko? Sai Allah ya kare shi, ya nuna cewa ƙarya akai mata. Ayoyi guda 10 na Alƙur'ani. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب أليم لولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب أليم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا بهتان عظيم. Wannan shine ma ayatan mai bi mata biyu ko na cakuɗa su guda biyu. Ta farko wanda take bi mata biyu na kawo ita ce take a wannan muhallin. To har dai zuwa ƙarshe, innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun alim. Saboda haka innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya. Haka ne? Lahum azabun alimun. To, ayin ta shige kaman ba haka ba ne na karauta. To wani ayoyi duka gaba ɗaya sun sauka me akan warware shubha ko mu ce ƙarya da munafikai suka yi ma Aisha radiyallahu anha. Su suka yi wannan ƙaryan? Yahudawa. Su suka ɗauka ƙaryan? Ɗan uwansu Yahudawa, ɗan Shi'a. Dama da bai Yahudi ɗan Shi'a haka suke. Kan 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 wuri ɗaya kawai suka ɗan yi saɓani. Wuri ɗaya suka yi saɓani. Yahuda suka ma Aisha ƙarya, kuma ‘yan uwansu ‘yan Shi'a suka tabbatar. Mun fahimta? Daga cikin usulun Shi'a sai ka tabbatar da Aisha mazinaciya ce. Shi ne usulun Shi'a. Ya ce usulun Shi'a. Duk wanda bai tabbatar da Aisha mazinaciya ba ce, ba ɗan Shi'a ba ne na gaskiya a wurinsu. Su suka ƙirƙiro ƙaryan su Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. Cikin me? Ra'asul munafiqin min al-yahud. Su suka tabbatar ‘yan Shi'a, ‘yan uwansu ne dama. Mun fahimta? Ɗan Shi'a ɗan uwa ne, ba Yahude ne. Kawai dai suka yi saɓani. An tambaye Shi'a su waye mutane mafi alkhairi bayan Annabi Musa? A wani kai Yahudawa. Suka ce mutane mafi alkhairi bayan Annabi Musa su ne sahabbansa wanda suke tare da shi. Su kuma ɗan Shi'a aka ce musu su waye mutane mafi muni a cikin al'umma, suka ce sahabban manzon Allah. Ka sai saɓani nan ɓangaren ko? To nan guma ba Yahude da ɗan Shi'a a wannan qadiyya. Guma ba Yahude da ɗan Shi'a. Amma sauran kuma da ƴan uwan juna ne. An fahimta? Ina ke ganin munafunci a wajen ɗan Shi'a daidai ne, haka munafunci ke daidai ne a wajen wa? Ba Yahude. Suwaye shi wani munafukai? Ku ce man ƴan Shi'a banan Yahudawa. Abdullahi bin Ubay bin Salul menene shi? Al Yahudi ne. Ba Yahude ne. Mun fahimta? Su saboda haka ɗan Shi'a da ba Yahude abokan ɗan jumma ne, ɗan jummai. Ɗan jumma da ɗan jummai. Kaga ɗan uwan juna ne. Allah ya raba mu da shi an ci. Allah ya raba mu da shi an ci. Saboda haka wannan ayoyi Allah ya saukar da su gaba ɗaya akan me? Akan kariya ga manzan Allah da iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka dan Shi'a bai yadda ba, ya ta Allah, ya ta manzan Allah, ya ta Aisha da ta yi ce ba ta yi ba. الثالث na uku, bayanu inayatullahi Ta'ala bi ibadihi fi tafriji kurbatihim wa izalati gumumihim. Abu na uku a cikin abin da za mu gane akan me saukan Alqur'ani, cewa bayanin kulawan Allah madaukakin sarki ga bayinsa ta ɓangaren mai warware masu abin da yake cikin bakin cikin da suke tare da shi, da kuma izalatu gumumihim, da gusar da mai bakin ciki da suke tare da shi. Wa misalin zalika ayatu tayammum, ya ce kwatankwacin wannan shine ayan taimama. Sababin saukanta yana daga cikin abin da mai ya zama warwarewa ga kuncin da mutane suke ciki. Fa fi Sahih Bukhari, a cikin Sahih Bukhari, annahu da'a iqdun li Aisha radiyallahu anha, yake cewa yan wuya na Aisha radiyallahu anha ya bace. Wa hiya ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, kuma tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗaya daga cikin mai tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqama annabi sallallahu alaihi wasallam li talabihi, sai manzon Allah ya tsaya ya ce a nemo wannan yan wuyan. Wa aqama an-nasu ala ghairi ma'i, mutane su ma suka tsaya a wannan gurin, amma kuma wurin ba ruwa, babu ruwa kusa. Fa shakau zalika ila Abi Bakr, mutane suka ce kai Abubakar, ba ga abin da ya faru ba yanzu, saboda yan wuyan nan fa gashi na Aisha ta riƙe ta sa manzon sallallahu ya mai ya ce aje a nemo. Suka mai complain saboda shine babanta ko. Fa zakara al hadith, sai ambata hadisin. Wa fihi, a cikin hadisin, ma'ana malam sai yanke hadisi saboda hadisin na tsawo, a inda Abubakar ya je wajen Aisha yana mai yana mangazanta, kuma ga manzon sallallahu yana mai ya kwanta da kanshi akan cinyoyinta yana bacci. Tace ba abin da ya hana ni in motsa akan mangazan da Abubakar yake man sai kan manzo Allah ban sai tashi daga bacci. Haka nan ta jure, ana yana tunkuyanta, ta yi shiru, ta yi haƙuri. Wa fihi, a cikin hadisin, fa anzalallahu ayata madha al-ayata tayammum, sai Allah ya sauka da aya ta taimama. Fa tayammamu, mutane suka yi taimama a lokacin. Mun fahimta? Kaga mutane sun shiga kunci na cin ruwa, babu ga ruwa lokacin alwala yayi babu ko ruwa kusa. Sai Allah ya sauka da ayan taimama saboda me? Ya rage masu me? Ya cire masu kuncin da ke damu su. Abin da ke damu su shiga cikin kunci, sai Allah ya cire musu. Faqala Usaid bin Hudayr, sai Usaid bin Hudayr sai ya ce, ma hiya bi awwali barakatikum ya ali Abi Bakarin, ba ita ce farkon albarkan ku ba ku ƴaƴan Abubakar Siddiq. Wal hadith fil Bukhari mutawwala, mala ya ce hadisi na cikin Sahih Bukhari da tsawon sa. Mun fahimta? Waye Usaid bin Hudayr? Wane ne shi jama'a? Shine mutumin da yake karanta Suratul Kahfi wani rana. In yana karatu yana karatu, sai ga dokin shi na wuntsale wuntsale, yana fisgi fisgi. Kuma ga yaron shi kusa da abin din, sai ga cewa to mun me yasa dokin nan? In yayi shiru haka yana ƙoƙari ya je wajen dokin, sai ga dokin ya bari. In ya ci gaba da karatu, doki ya ci gaba da fisgi fisge, yana wuntsale wuntsale. Sai tashi ya je wajen dokin. Yana zuwa sai ga wani abu daga sama yana yin sama. Sai ya rufe Qur'anin. Ya kwanta. Ya je ga manzon sallam cewa ga abin da ya faru ya manzo Allah. Je ina karatu Alqur'ani, ga abin da na gani ya manzo Allah. Allah ce ya ka ci gaba karantawa da mutane sun ga mala'iku da idan su karara. Mana waliyin Allah ne yana karatu Qur'ani, sahabban nan mala'iku daga sama suna ji, suna saukowa, suna jin daɗin karatu Alqur'anin sa. Shi kuma dokin ya ga mala'ikun ne, ya ga tuhun mala'ikun suna saukowa, sai dinga fisge fisge yana jin tsoro. To wannan shine Usaidu bin Hudayr. Gashi na yi a rubuce. Shi ne wanda ya ce me ba ita ce farkon albarkan ku ba ya ku ƴaƴan Abubakar Siddiq. Mun fahimta? To kaga ashe wannan ba shine farkon abin da aka samu akan Aisha ba radiyallahu anha. Mun fahimta? Saboda haka sai yayi magana akan albarkan mutanen gidan Abubakar Siddiq. Shi kuma dan Shi'a, mafi yawan mutanen da ba su da albarka shi a wajen Shi'a, daga ciki akwai Ali Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. To hasali ma shi Abubakar a wurin shi ma shi kafiri ne. Mun fahimta? Kafiri ne shi a wurin wa? Dan Shi'a. Dan Shi'a. Kai, la ilaha illallah. Abu na huɗu, fahamul aya alal wajhi sahih. Fahimtan aya akan me? Akan fuska wanda ke na ingantacce. Allah ya saukar da Qur'ani saboda yi bayani akan me? Ma'anan Fahimci ayoyi. Wa misali zalika, misalin wannan, qauluhu ta'ala: inna safa wal marwata min sha'airillah. Allah ya ce lallai lallai as-safa wal marwa, ma'ana dutsen safa da dutsen marwa, min sha'airillah, suna daga cikin alamomin addinin Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya je aikin hajji a ɗakin Allah, a wi'tamara ko ya je umra, fala junaha alaihi an yatawafu bihima, babu laifi yayi dawafi da su, wai yayi dawafi tsakanin su, ai yas'a bainahuma, ma'ana babu laifi mai yayi sa'ayi tsakanin su. Fa in na zahira qawlihi fala junaha alaihi, ya ce malaika cewa a cikin zahirin ma'anar cewa babu laifi a kansa, anna gayata amri sa'i bainahuma an yakuna min qismil mubah, cewa me yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa yana daga cikin abin da ke mubah ne kawai, halas ne kawai, amma ko kai ko baka yi ba babu laifi a zahirin ayan kenan, abin da ya bayyana kenan cikin ma'ana aya. Wa fi sahih, ya zo a cikin Sahih Bukhari, an Asim bin Sulaiman, daga Asim bin Sulaiman, annahu qala: sa'altu Anas bin Malik radiyallahu anhu, na tambayi Anas bin Malik an Safa wal Marwa, akan Safa wa Marwa, fa qala: kunna nara annahuma min amri jahiliya. A da can asali muna ganin cewa yana daga cikin me al'amarin jahiliya, ma'ana tunda ana yin tun a jahiliya dama Laraba suna yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To sai muka ga cewa me wannan ayi a bashi kawai. Falamma kana al-islamu amsakna anhum, lokacin da musulunci ya zai muka kame yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, anhuma nan ad-damir ya'udu ila as-Safa wal Marwa. Fa anzala Allah ta'ala, sai Allah ya saukar da inna Safa wal Marwata min sha'airillah, lallai Safa da Marwa suna daga cikin me alamomi na addinin Allah. Ila qaulihi, har zuwa fa Allah yake cewa mai an yi tawafa bihima, babu laifi akan shi mai dawafi gare shi tsakanin su. Wa bi hadha urifa anna nafil junah, ya ce da wani ne aka fahimci cewa lallai cewa da kai babu laifi ko da laifi din, laysa al muradu bihi bayanu asli hukumi sa'i, ba wai na magana akan hukuncin asalin hukuncin sa'i ba ne, ba hukunci ke badawa ba. Wa innamal muradu nafiya madha taharruj bi imsakihim anhu haythu kanu yarawna annahuma min amr jahiliya. Kawai abin da Allah yake nufi wajen cewa mai babu laifi, saboda kamewansu da suka yi cewa suna ganin cewa daga cikin al'amarin jahiliya suka bari, to ya ce babu laifi, mana ba laifi ba ne dan kai dan da an yi a jahiliya yanzu kai ba laifi ba ne, yana kore maka ko laifin cewa suke ganin su laifi. Amma a wajen me, amma aslu hukumin sa'i, amma asalin hukuncin sa'i, faqad tabayyana bi qawlihi min sha'airillah. Malai ce hakika ya bayyana da Allah ce me yana daga cikin alamomin addinin Allah kenan, duk wanda yayi addinin Allah kenan, ba wai an yi shi ne mubah ne ko abu na ba, a'a, yana daga cikin abin addinin Allah. Idan yana idan cikin me rukunan aikin haji ko umra yana daga ciki. Mun fahimta, yana daga cikin rukunan aikin haji da umra. Shi kuma aikin haji menene? Rukuni daga cikin rukunin musulunci. To abin da ba zai tsayu ba da rukuni, ko abin da rukunin musulunci ba zai tsaye da shi ba, zai tsaye ba da shi, ya zama me kenan? Shi ma rukuni na wajibi. Kun fahimci wannan? Kenan ko da junaha ɗin nan laifin da suke gani suna ganin kamar tunda aikin jahiliya ne a bar shi kawai. To sai nuna cewa babu laifi ba dan kayi, amma ba laifi ba wai nuna cewa hukuncin shi ba ne, ba hukuncin sa ayin ba ne, a'a, hukuncin laifin da suke gani Allah ya kore masu. Kaga me sababin saukan ayoyin ya nuna musu me? Ya nuna mashi fasaran aya, domin shi ma din wanda ya tambayan yana ganin kaman fasaran ne, yana ganin kai me za a ce game da wannan matsala. To sai ana sai kawo sababin saukan aya. Sababin shine sun dina sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai Allah ya nuna musu babu laifi yin sa'ayi, shine sababin, sai fasara maka ayan kenan. Mun fahimci wannan? Saboda ka sanin sababin saukan ayoyi yana fasara mutum me, yana fasara mutum abin da yake tare da shi na me, na me, na abin da ya buya na ma'ana alqur'ani, amma in ya karanta sababin saukan zai fasara mashi lafiya lau. Kaga kan wannan qadiyya malamai sun yi littafai masu yawa akan asbabun nuzul. Akwai na alwahidi, akwai na Imam Suyuti, akwai na sauran wasu mutane da yawa wanda suka rubuta asbabun nuzul. Mun fahimta? Wasu kuma suna cikin littafai kaman Qur'ani, abin tafsirin Qur'ani zaka gani Tabari da Qurtubi da kuma me Ma'alimin Tanzil na Bagawi, Ibn Kathir wanda ya zo daga baya, za ka ga me suna kawo asbabun nuzul saboda fasaran ayoyin Qur'ani. To kaga wannan shi cikin mai littafin tafsiri. Akwai kuma wanda aka rubuta shi Kacokan ɗinsa asbabun nuzul ɗin ne kaɗai. To shine nan ambata kamar irin na Wahidi da kuma irin Suyudi. Fahimna hada? Na'am. To wannan shine, sai mu tsaya anan insha Allah. Idan mun zo, in Allah yadda, sai mu ci gaba da umum al-lafzi wa khusus sababi insha Allah. In mu tashi daga nan. Idan akwai tambaya ana iya, in kuma babu, alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.